Shaiɗan sai ya nuna maka mutane nagari ba nagari ba ne. Kun ga inda babu shaiɗan da annabawa da ba su samu matsala ba, domin su suka fi cancantar mutum ya yi mi, ya bi su. Amma sai kaga mutane suna kyamar annabawa, suna kyamar sahabban annabawa, suna kyamar malamai, suna kyamar mutane nagari, amma suna son, suna ƙaunar tambaɗaɗɗi. Ah? Mutane suna gudun aikin Allah amma suna son tambaɗa. Kaga masallaci in za a wa'azi dala nawa ake biya? Ana biyan kuɗi? To in za a kallon ƙwallo ana biyan kuɗi ko ba za a biya ba? Kuma a je a zauna kuma a yi mi? A yi kuwa.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, yau muna 26 ga watan 5, hijira ta manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da 16 ga watan 11 miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara ta 2025. Muna cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke yi na ran Lahadi na mako-mako a wannan masallaci da ake kira Masjidun Rahma a wato Niyami, babban birnin jamhuriyar Nijar. A satin da ya gabata mun fara bayani a aya ta 40 zuwa aya ta 41, sai lokaci ya muna halinsa. Akwai sauran bayanai kaɗan da suka yi saura ƙarƙashin wannan ayar, insha Allahu za mu tashi akan wannan ayar a cikin Suratu Yunus a shafi na 213 daga aya ta 40 zuwa aya ta 41. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi kyakkyawan ƙarko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Malam, Allah ya ce wa in kazzabuka faqul li amali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم، أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون.
Na'am. Kamar yadda muka sani, muna bayanai na hukumce-hukumcen da suka shafi zakka waɗanda suke na zamani da ake kira alqadayal mu'asira. Mun ɗauko bayanai shekara ɗaya ana ɗiban minti 10, 15 ko abin da ya kama da haka. Yau Allah ya ƙaddari mun zo, ko in ce tun wancan sati mun zo ƙarshen waɗannan masail da muka samu bayani. Ba shi ke nuna bakin matsalolin ba kenan ba fa, a waɗanda muka samu damar yin bayanin su a cikin wannan littafi. Don haka suna da yawa, ana iya ƙara su, saboda shi al-islamu salihun li kulli zamanin wa makan. Musulunci addini ne ya dace da kowane wuri, kuma ya dace da kowane zamani, ya dace da kowace al'umma. An gane ko? To, a nan bayanai na ƙarshe da za mu yi ƙarƙashin wannan shine mu sani cewa alqadaya al-mu'asira la taqtasiru ala az-zaka.
Ma'ana irin waɗanga ƙadaya na zamani ba sai cikin ilimin, wato ba sai cikin zakka ba ne kawai akwai su, a'a, ɓangarori daban-daban daban-daban daban akwai su. Kenan ana iya binciken qadayal mu'asira a cikin abin da ya shafi kowane fanni. Kaga akwai su cikin hajji, nawazil, ana kiransu nawazil wani lokaci, akwai su cikin ilimin likitanci. Shi yasa a Sheikh Muhammad al-Mukhtar Shanqiti, ba wancan Muhammad al-Mukhtar dan Muhammad al-Amin Shanqiti ba, ɗaya ne daga cikin su ma Shanaqita wanda yake ƙasar Saudiya. Doktorakinsa da ya rubuta, ya rubuta ta ne akan mas'aloli na zamani da suka shafi likitanci, aljirahatu tibbiyya. Kadiba cikin internet watakila zaka gan shi. Sannan akwai malaman da suka yi littattafai cikin alqadayal mu'asira. Idan muka duba, akwai wani littafi Sharhu Umdatul Fiqh da Abdullah bin Jabrin yayi na ƙasar Saudiya, ya kawo mujalladi uku ne a cikin qadaya na fiqhu, sai da ya kawo mas'ala ɗai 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 har mas'ala 927. An gane ko? Kuma malamai suna rubuta wato alqadayal mu'asira, akwai su cikin zakka, akwai su cikin haji, akwai su cikin sallah, akwai su cikin qadaya na azumi, akwai su cikin kafara, akwai su, akwai su, akwai su. Dan haka ɗaliban ilimi ku zage damtse. Mun ji wannan da kyau. Sannan idan mutum yana son ya yi karatu kan qadayal mu'asira, ga waɗansu abubuwa da ya kamata ya hankalta. Shine na farko, tahsil ulumil ala. Ka samu ulumul ala na lugha da na shari'a. Kaga ulumul ala na shari'a shine usulul tafsir da usulul hadith, mustalahul hadith, da usulul fiqh, da alqawaidul fiqhiyya, da almaqasid, fiqhul maqasid shar'iyya. An gane ko? Idan muka dawo cikin lugha kuma, sai ka san nahwu, sai ka san sarf, sai ka san qawaidun nahwiyya was sarfiyya wal balaghiyya, sannan kuma sai ka san adab gwargwado. Ba wai an ce sai ka zan zakakuri ba a ciki, a'a, kana da fahimtar yadda zaka wato za su taimaka maka don ka fahimci Alqur'ani da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shari'ar musulunci. Kenan abu na farko, in ka kawo mas'ala, ga yadda ake binciken, sai a kawo mas'ala. Abu na biyu, sai a duba a gani ina ne aka samu saɓani, domin saɓani kala biyu ne: akwai ikhtilafu tanawwu, akwai mi ikhtilafu tadad. In an ce ikhtilafu tanawwu, shine malamai su faɗi maganganu mabambanta, amma a ƙarshe lafazin su ne ya canza, ma'anar duk guda ce. Kaga nan ba a son a sha wahala, ba sai ka sha wahala ba. Akwai ikhtilafu tadad, saɓani wanda kamar maganganun ba za a iya haɗa su ba, to nan sai ka tantance, sai ka san a ina ne an kai saɓani, domin in babu sabanin kenan kaga za ka ɓata lokaci ne kawai. Mun gane wannan da kyau ko? To bayan an tantance inda an kai saɓani, sai a dibi maganganun malamai, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Daga nan sai ka tashi zuwa dalilansu na Alkur'ani da sunna da ƙa'idodi na shari'a da suka kawo. Kowanne ka dibi dalilansa, aya a ina take, hadisin ya inganta bai inganta ba, an yi ittifaki akan ingancinsa, shin in an yi saɓani wace magana ce tafi ƙarfi da dalilai. To bayan ka kama ganin malamai kowane da dalilinsa, sai ka kalli ma'anonin da nassin ya kumsa. Wani na iya kafa hujja da nassi, amma ma'anar da yake son ya fitar a ƙarƙashin nassi babu ta, shine ake kira addalala. To bayan wannan, in ba za a yi haɗa su, sai ka yi tarjihi, ma'ana ka rinjayar da wata magana akan wata, amma tare da dalilai. Mun zaɓi maganar wane ba don saboda shina wane ba, saboda dalilan da ya kawo sun fi ƙarfi, wallahu ta'ala a'lam. Mun gane wannan? Kuma ka san ƙa'idodin bahasi yana daga cikin abin da ɗalibin ilimi ya kamata ya kiyaye, qawaidul bahthiyya ilmiyya, wanda jami'o'i yanzu ba sa yadda ɗalibin ilimi ya kai shekara ta 4 bai karanta wannan ba, sai ka san yadda aka bahasi. An gane ko? Lokacin da muka zamna kulliya jami'a a Libya, akwai wani malami ya rubuta littafi Waraqatun fil Bahath, ina ganin Abdul Hamid al-Harrama ne. Sannan nan ma yanzu a ƙasashen mu malamai suna rubutawa, akwai su qawaidul bahthiyya ilmiya suna da yawa, ka san su, ka san yadda ake bincike, don zai sauƙaƙa maka karatu da samun karatu da izinin Allah da dalilai. A nan Nijar ma, in ban manta ba, Profesa Ali Yaqub yana da littafi cikin qawaidul bahth ilmi, manhaj, sunan littafin Manhajul Bahth ilmi ko? Yawwa, to kaji sunan littafin qawaid. Ban ma rasa littafin a gida, ina ganin in bincika, sai dai yanzu ban san inda yake ba, da sai na zo muku da shi. Mun ji wannan ko? To dan haka dai kaji inda ake samu. Kuma idan kana son ka samu alqadaya mu'asira, mazan, inda zaka same su, mazan kamar inda kake zaton zaka samu abu, Na farko, ka rinka kallon fatawoyin da majami'ul fiqhiyya suka yi. Kaga akwai majma'ul fiqh Islami na Jidda na duniya, akwai majma'ul fiqh Islami na Rabitatul Alam Islami da yake Makka, akwai majma'ul fiqh Islami da yake a ƙasashe daban-daban, a Indiya akwai shi. To waɗannan fatawoyin da suke kawo, kaga galibi ana kai musu qadaya mu'asira. Musamman majma'ul fiqh Islami na Rabitatul Alam Islami yana da majalla da ta kai 80 da wani abu zuwa 90, yanzu ma tana yiwa ta kai 100. To da zaka hada su ka cicciro waɗannan qadayal mu'asira, kaga zaka amfana ƙwarai da gaske, wanda suna kai bincike ko wace shekara ana kawo musu bincike a bangarori daban-daban daban na fiqh. Lokacin da muka je karatu a Rabita, an kai mu kuma an kai katari wannan taron da za a yi na fiqh na duniya, muna nan. Sai an ka ce to ga littattafai nan wanda yake so ya ɗauka. To kaga in ba ma abin gaba a ce wanda yake so ya ɗauka, ai mu ko ba a ce ma kana so ka ɗauka ba, sai mun ce shin don Allah ana bari a ɗauka. Ni samu waɗansu bincike ni yayo ni yayo ni taho da su, yalla dai na kai samu bincike ko 150 na duk suna na kwashe ki. To wannan shi dai ne abin da za mu ce ƙarƙashin wannan kenan. Qadayal mu'asira suna da alaka da wato abin nan. Akwai littattafai kuma da malamai suke yi, daga ciki akwai al-fiqh al-iftiradi wa tatbiqatuhu ala an-nawazil na Salahuddin Khaluq. Sannan kuma akwai fiqh an-nawazil na Sheikh Khalid, ina ganin Sheikh Khalid. Sannan kuma akwai manahijul futiya fi an-nawazil al-fiqhiyya al-mu'asira na Musfir bin Ali al-Qahtani. Sannan akwai al-qadaya kina al-qadaya fi at-tashri' al-islami wan nawazil na Abdullah Ibrahim al-Musawi ne ina ganin. Sannan akwai masadir at-tashri' al-islami fi fiqh an-nawazil wa tatbiqatiha, Dr. Salah Anwar. Da kuma littafin subulul istifada minan nawazili wal fatawi ko wal fatawa, ina fata an fahimce ni. Abin nan wal amal ne ina ganin Sheikh Wahbatu Zuhaili, wato Dr. Wahbatu Zuhaili malami ne na ƙasar Suriya wanda ya rasu, yana da littattafai ƙwarai da gaske masu yawa. Akwai kuma annawazil al-fiqhiyya al-mu'asira al-muta'alliqa bit-tadawi na Usama bin Ahmad bin Yusuf. Sannan kuma akwai at-takyiful usuli wa atharuhu fi nawazil al-mu'asira, Abdurrahman Sudais. An gane ko? Eh, Abdurrahman Sudais shine limamin Makka ko? Yawwa. Sannan akwai fiqhu darura wa tatbiqatuhu al-mu'asira. An gane ko? Sannan kuma akwai fiqhu al-maslaha wa tatbiqatuhu al-mu'asira. Ina ga duk Sudais ne shi ya rubuta waɗannan. Sannan kuma akwai an-nawazil al-kubra fi at-tarikh al-islami, Dr. Fathi ina ganin Ghazwat. Sannan akwai an-nawazil al-kubra na Abdul Qadir al-Qasimi. Sannan akwai al-jirahat at-tibbiyya na Muhammad al-Mukhtar wanda na faɗe shi, da kuma sharh Umdatul Fiqh na Abdullah Jibrin wanda ya kawo mas'ala 927. Sannan akwai mawsu'atul qadaya al-mu'asira, an gane ko, wal iqtisad, Ustadh Dr. Ali bin Ahmad, an gane ko, Ali Salus, Salus da sinun ne ba da sa'un ba. Sannan akwai al-mawsu'a al-muyassara fil qadaya al-mu'asira, an gane ko, majmu'atun min al-ulama, waɗansu malamai da suka yi ta. Sannan akwai buhuth na al-majami' al-fiqhiyya. Sannan akwai manhaju istinbati ahkamin nawazil al-fiqhiyya al-mu'asira, an gane ko. To wannan dai a taƙaice. Akwai an-nawazil as-sughra, an gane ko, da an-nawazil al-kubra, to na wani malami da ake kira al-Wazini. To a takaicen takaitawa, kaji littattafan da malamai suka rubuta, kuma akwai su bangarori daban-daban. Ilimi ba shaci faɗi ba ne, an gane ko? To don haka daga yau mun yi bankwana da waɗannan alƙadaya, sai kuma abin da Allah ya yi. Malam Musa ki maimaita aya, wa in kadzabuka.
وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون.
Na'am, idan muka duba Allah ce wa in kadzabuka, idan sun ƙaryata ka, fa qul li amali, ka ce aiki na, sakamakon aiki na ya tabbata gare ni. An gane ko? Ma'ana nan li amali, aiki na nawa ne, ma'ana sakamakon aiki na zai tabbata ne a gare ni.
Sai yayi at-taqdim wa at-ta'khir li yufid al-hasr. Marmakon ya ce amali li, ko ba haka nan ba ne, sai ce li amali, dan ya nuna maka sakamakon aikin mutum baya tabbata sai akan wa? Sai akan shi. Walakum amalukum, kuma sakamakon aikin ku zai tabbata akan ku, bai ce amalukum lakum ba. Qaddama ma haqquhu, abin nan qaddama wa akhar li yufida al-hasr. Sai ya ce mi antum bari'una mimma a'malu, ku kun barra daga abin da nake aikatawa. Kaga ko in mutum na da hankali bai barra daga wanda yake aikata tauhidi, amma saboda in takasatil fitra, wato fitra ta dan adam ta canza, sai kaga yana gudun mutane nagari, yana mi, yana son munanan mutane. Shedan sai ya nuna maka mutane nagari ba nagari ba ne. Kun ga inda babu shedan da annabawa da ba su samu matsala ba, domin su suka fi cancantar mutum ya yi mi, ya bi su. Amma sai kaga mutane suna kyamar annabawa, suna kyamar sahabban annabawa, suna kyamar malamai, suna kyamar mutane nagari, amma suna son, suna ƙaunar tambaɗaɗɗi. Ah, mutane suna gudun aikin Allah amma suna son tambaɗa. Kaga masallaci in za a wa'azi dala nawa ake biya? Ana biyan kuɗi? To in za a kallon ƙwallo ana biyan kuɗi ko ba za a biya ba? Kuma a je a zauna, kuma a yi mi, a yi kuwa, kuma tana yiwa a yi faɗa a kashe waɗansu, ko bam ya tashi mutane su halaka. Amma duk da haka sai a ce maka sai ka biya kuɗi kai kallon ƙwallo. Maganar Allah subhanahu wa ta'ala a ce ma kyauta ka zo ka saurara, ba za ka saurara ba. Aikin shaidan ne. Kaga sai ya juya maka. Shi yasa idan duk duniya kowa kake, in musulmi kake, in kafiri kake, in ma malami kake, in ma ko annabi kake, to akwai masu son ka, akwai wanda ba son ka. To abin da ya kamata ka kalla, tunda haka duniya take, idan ka ga mutanen da suke son ka mutane ne na gari, waɗanda suke kyamarka ba mutane ne na gari ba, sai ka yi, sai ka gode ma Allah. Idan ka ga waɗanda suke son ka ba mutane ne na gari ba, an gane ko? Waɗanda suke son ka ba, waɗanda suke son ka mutane ne na gari, waɗanda suke kyamar ka ba waɗanda suke kyamar ka su ne mutane na gari, to ka lalace. Ba sani ko mun fahimta ba. In ka ga tambaɗaɗɗi ke son ka, mutane na gari ba sa son ka, alamar kami ka ragaice kenan. To wannan shine ka'idar da ya kamata ka aza kanka, don ba yadda za a yi ka raba kanka da makiya. Ba a yi mutumin da bai da makiya ba, tunda annaba sun yi makiya sai ka yi makiya. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan min al-mujrimin, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jin yuhi ba'dhum ila ba'din Zukhruf al-qawli ghurura. Dan haka waga ka'ida ka riƙe ta. Eh, wa ana bari'un mimma ta'malun, ni kuma na barra daga abin da kuke aikatawa. To abin da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan aya shine wato ilimi daga cikin ilmummukan da yake ba ɗaliban ilimi wahala shine ilmu sarf. Da an ce ilmu sarf yana daga cikin ulumul ala, su ko ulumul ala ba a son su. Sai ga mutum ya hason shi dai a fassara mai littafi yayi gaba, amma bai son ya san ka'idodin da aka gina ilimi don saboda gobe ya hidda kanshi. To mu ɗauki ka'ida guda kawai ta fi'ili. Abwabul af'al, ka riƙe da kyau. Abwabul af'al zan yi maka talhisin su waɗanda su za mu iya samu a yanzu. In an ce abwabul af'al shine fi'illai a larabci da asalin su da babu bukkan su. Akwai alfi'lu al-thulathiyyu al-mujarrad, ma'ana fi'ili sulafi mai harafi uku, al-mujarrad, an gane ko, wanda mujarrad ma'ana ba a ƙara mishi komai ba, an tsirautar da shi daga zawa'id. To yana da babi guda shidda. Babi nawa? To na farko akwai fa'ala yaf'alu, mithlu fataha yaftahu. Sannan akwai fa'ala yaf'ilu, an gane ko, mithlu jalasa yajlisu. Mun ji wannan da kyau. Na uku kuma akwai fa'ala yaf'ulu, mithlu kataba yaktubu. Sai na huɗu akwai fa'ala yaf'ilu, an gane ko? To, a'a, akwai fa'ila yaf'alu, mithlu fariha yafrahu. Sai kuma akwai fa'ila yaf'ilu, mithlu warisa yarithu, asalin shi yaurithu, ko ba haka nan ba ne? Akwai hasiba yahsibu, an gane ko? Sai na shidda akwai fa'ula yaf'ulu, an gane ko? Mithlu karuma yakrumu.
Kaji guda shidda. To kaji alfi'lu almi athulathi, kaji da abuwa bikin shi guda nawa? Guda shidda. Ina ganin sai mu tsaya bakin su, in ya so daga baya za a ɗauki alfi'lul mazid, fi'ilin da an ka ƙara ma shi ya zamanto akwai almazid bit tad'if, akwai kuma almazid ar-ruba'i, su kuma gobe sati mai zuwa sai a ɗan rinka cakurowa shi ma saboda ɗaliban ilimi su fahimci ilmu sarf gwargwado. Wallahu ta'ala a'lam. Allahumma amin. Malam, mu je aya ta gaba, sai Allah ce wa minhum.
ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون.
Na'am, manhajin da muke bi na gabatar da karatun tafsiri shine mu fara da asbabun nuzul idan akwai su, ko ba haka ba? Sannan mu zo zuwa ga ilmu al-munasabat, ko ba haka nan ba ne? Wani lokacin kuma tana mu fara da munasabat, sannan mu zo zuwa ga asbabun nuzul. Bayan wannan sai mu zo zuwa ga sharhul mufradat, wanda muna aiki ne da littafin Jalalaini, ko ba haka ba? Sannan in aka zo kuma sai a zo zuwa ga masail. To haka manhajin mu yake, babu wani boyo ciki. Mun gane wannan ko? To a iya bincike na sai in ce ban cimma wata aya, wato wani sababin nuzul ba ƙarƙashin wannan. Kidan za mu shiga cikin ilmu al-munasabat mubasharatan, wanda kuma mun fi aiki ne da littafin at-tahrir wa tanwir da kuma mushaf dar sahaba na fi tanasuqi wa tanasubil ayat. Imam Ibn Ashur ya ce da Allah ya ce wa minhum man yastami'una ilayka, ya ce lamma sabaqa taqsimul mushrikina, da ya gabata, da yake ya gabata Allah ya karkasa mushrikai bin nisbati ila i'tiqadihim, game da abin da ya shafi aqidar su, fil asnami, game da gumaka, ila man yattabi'u dhanna, cikin su akwai wanda yake bin zato, dan hayaniya ne, dan hasashe. Wa minhum, an gane ko, wa man yuqinu, daga cikin su kuma akwai wanda yayi tabbaci, an gane ko, ya sakankance, inji malaman zauri, bi annal asnama, cewa su gumaka, la shay, ba komi ba ne. Kenan su kansu mushrikai akwai waɗanda shirme ne suke yi, akwai waɗanda kuma sun san abin ba gaskiya ba ne, sai dai shugabancin su da cuwacuwar da suka samu ƙarƙashin wannan shi yasa ba sa son su bi addinin musulunci. Yace wa taqsimuhum, kuma Allah ya rarraba su bin nisbati li tasdiqil qur'ani, game da gaskatar da alqur'ani, ila qismaini, kala biyu. Yace man yu'minu bi sidqihi, daga cikin su akwai wanda ya yarda alqur'ani gaskiya ne, amma bai da niyyar biyan alqur'ani, an gane ko. Wa man la yu'minu bi sidqihi, da wanda bai yi imani ba da gaskiya alqur'ani. Ma'ana cikin mushrikai ma akwai wanda ya san qur'ani gaskiya ne amma bai bin shi, akwai wanda kuma shi bai ma san gaskiya ba ne, kawai dan hayaniya ne, da an ce mai waye ka ce waye sai ce waye. Yace to kammala fi hadhihi al-aya, sai Allah ya cika a cikin wannan aya taqsimahum, wato kinan rarraba su da yi, bin nisbati littalaqi min annabi sallallahu alaihi wasallam, game da karɓa, an gane ko, sauraren manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ila qismaini, zuwa kashi biyu. Qismun yahdurunahu, yahduruna majlisahu, akwai waɗanda suke zuwa majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yastami'una ila kalamihi, su saurari maganarsa. Wa qismun, akwai wata jama'a, la yahduruna majlisahu, waɗanda ba sa halartar majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa innama yatawassamunahu wa yanzuruna simatahu, kawai daga nesa ne suke kallon shi, su ba sa ma zuwa. Kenan nan Qur'ani kamar abin da Ibn Ashur ke cewa ci gaba da fayyace halayen kafirai ne game da aqida. Akwai wanda ya san ba mai kyau bace, amma dai saboda ana samun girma da kuɗi ba zai iya bari ba. Mun gane wannan da kyau. Game da gaskata alqur'ani, akwai wanda ya san alqur'ani gaskiya ne amma ya ki karɓa saboda bukatocin shi, an gane ko. Sai kuma game da sauraren manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda zai zo ya saurara, akwai wanda mi shi baya ma zuwa kwata kwata. Kina ana ci gaba da bayyana maka su kansu kafiran hali daban-daban daban-daban ne. Mun ji wannan da kyau. To yanzu sai mu dawo zuwa ga sharhul mufradat. Yace wa minhum, mai jalali ne ce kenan da anka ce wa minhum, daga cikin su ko, man yastami'una ilaika, akwai waɗanda suke saurare zuwa gare ka, idza qara'ta alquran, a lokacin da ka karanta alqur'ani za su zo su yi mi, su saurara. Sai Allah ce to afa anta tusmi'u summa, shin kai yanzu kana iya jiyar da kurma? As-sum Dibo, tusmi'u fi'ili ne ruba'i, kaga da ilmu sarfu. Sami'a yasma'u yayi mi yaji, sai ka ƙara alhamza sai ka ce asma'ahu, ya ji yadda shi. To daga lokacin da kuma ya ɗauki harafi huɗu don ma za a yi. Kaga an ce sami'a sai a ce yasma'u, mudari ya ɗauki fatha, ko a ce anta tasma'u, kana ji. Amma an ce asma'a to sai a ce yusmi'u, mithlu akrama yukrimu. Kaga in ba haka ba fahimta alqur'ani sai shi maka wuya, kuma kai sai ka ce sarfu bai da unwani, nahwu bai da unwani, balaga kai dai in baka iya ba don Allah ka koya, kakka ba mu wahala. To afa anta tusmi'u summa, shin kai kana iya jiyar da kurma? As-summu jam'i ne na al-asammu, sai a ce summun. Dama af'alu, an gane ko, jam'in shi yana zuwa fu'lun. Kaga a'ma jam'in shi umyun, abkamu jam'in shi bukmun, asammu asalin shi asmamu jam'in shi summun, saboda mimun ce ta haɗu da mimun sai an kai dhamma an ka ce sum. Allah ya ce summun bukmun umyun fahum la yarji'una. Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shin kai kana iya jiyar da kurame? Yace shabbahahum bihi, Allah ya kamanta su da kurma da kurame fi adamil intifa'i, ta fuskar ba sa amfanuwa bima yutla alaihim, game da abin da ake karanta musu. Ba ana nuhin kurma ba, kurame ne irin waɗancan kurame hakan ga waɗanda ba sa ji kwata-kwata, ba kurma na irin wannan na ji ba, a'a kurma ne na saurare amma baya amfani. Sai ka ji an ce wancan yaron baya jin magana, ko ba haka nan ba ne? Ba ana nufin wai baya jin sautin ba, yana jin sautin, aiki ne a bai da shi. Muna gane wannan? Sai Allah ce afa anta tusmi'u summa, shin kai kana iya jiyar da makafi? Walau kanu la ya'qiluna, ko walau kanu, koda sun kasance, in ji mai jalali ne ce ma as-samami, tare da kurumta. As-samam shine kurumta, an gane ko? La ya'qiluna, walau kanu ma as-samami la ya'qiluna, ba sa hankalta, ai la yatadabbaruna, ba sa tadabburi. Shi yasa ɗaliban ilimi mu hattara, akwai abin da ake kira at-tarkiz. Shi at-tarkiz shine lokacin da kake kallon littafi ka tsaya hankalinka yana ga karatu, don kana iya yin kuskure ka ce ka karanta abu, ashe ka karanta shi ne ba daidai ba. Kana iya cewa ka ga abu, in babu tarkizi sai ya zamanto ka gan shi amma ba daidai ba. Kana yiwa kana bincike ka ce malam wane ya ce a cikin littafin shi, ashe ka ɗauko ne ba daidai ba. Tana yiwa ka saurari mutum ka ce na ji shi ya ce, ashe matsalar baka ji ba ne, hankalinka na wani wuri. Shi yasa ba sauraren ɗaya ake so ba, ba kallo ɗaya ake so ba, kana halarci, akwai tarkizi, yana daga cikin abin da zai sa ka gane abu kuma ka haddace shi da kyau. Mun ji wannan da kyau? To sai mu dawo zuwa ga masail. Da Allah ya ce wa minhum man yastami'una ilayka, daga cikin su akwai wanda yake sauraren ka. Muna fahimtar wannan? An gane ko? To a nan akwai wata mas'ala, shine cewa wato malaman har da alqur'ani suke cewa shi wa minhum wa min cikin qur'ani akwai minhum, akwai fa minhum, akwai wa minhum. Haka ne ko ba haka ba? To shi wa minhum sun kace ya zo a cikin alqur'ani wurare ɗai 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 har wuri guda 26. Na farko, wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yadhunnun. Na gaba, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ko ba haka nan ba ne? Na gaba a shine fa minhum man amana wa minhum man kafar walau sha Allahu maqtatalu walakin Allah yaf'alu ma yurid. An gane ko? Sannan na gaba, wa minhum man in ta'manhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alaihi qa'ima. Ko ba haka nan ba ne? Sannan kuma daga cikin su faminhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu wa kafa bi jahannama sa'ira. Na gaba, wa minhum man yastami'u ilayk wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha, a cikin suratul an'am. Daga cikin su na gaba, minhum salihuna wa minhum duna dhalik. Na gaba, Wa minhum man yaqulu udhalli wa la taftinni ala fil fitnati saqatu wa minhum man yalmizuka fi sadaqat fa in utu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun. Sai wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun. Sai kuma wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi. Sai kuma wa minhum man yu'minu bihi wa minhum man la yu'minu bih, ko ba haka nan ba ne? Sai kuma wa minhum man yastami'una ilayk afa anta tusmi'u summa walau kanu la yaqiluna. Sai wa minhum man yanzuru ilayk afa anta tahdi al-umya walau kanu la yubsiruna. Sai kuma akwai fa minhum wa minhum man haqqat alayhi ad-dalalah, ko ba haka nan ba ne? Fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu al-mukaththibin a cikin suratu an-nahl. Sai kuma wa minhum man yamshi wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlaini wa minhum man yamshi ala arba. Sannan kuma akwai wa minhum man akhadathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-arda wa minhum man aghraqna. Sai kuma من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. سيكما ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد كو ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. كو بها كان بني. سيكما inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa minhum man yastami'u ilayk hatta idha kharaju min indika qalu lil ladina utul ilma madha qala anifa. Malamai sun ka hodi ba ni ba. Eh, in ka ji akwai kuskure ka kawo sai a gyara. Mun ji wannan da kyau? To da Allah subhanahu wa ta'ala ce wa minhum man yastami'una ilayk, intabe a nan in ka duba can cikin suratu abin nan suratul an'am sai ce wa minhum man yastami'u ilaik waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra. Can ma cikin suratu Muhammad ko suratul qital sai ce wa minhum man yastami'u ilaik hatta idha kharaju min indika qalu lil ladina utul ilma madha qala anifa. Amma a nan Yunus sai ce wa minhum man yastami'una ilaik. Me yasa? Kaga ya kamata a yi tambaya ko? Yawwa, sai malamai suka ce idan muka duba, bari in ɗauko maganganun malamai don ina ganin maganganun malamai kamata mu shiga cikin su gadan-gadan. Daga cikin malamai da suka yi magana, musamman malamai na balaga, akwai ustazu Dr. Fadl Samarra'i, yake kawo cewa yaya an kai a nan an ka ce wa minhum man yastami'u ilaik, sannan kuma can an ka ce wa minhum man yastami'una ilaik. An gane ko? A safha ta 48 ta 46, Ustazu Dr. Fadl Samarra'i a cikin at-ta'birul Qur'ani a safha ta 57 nake son in ce, a safha ta 57 zuwa safha ta 59 yake kawo bayani na sabanin abubuwan da Alqur'ani yake kawowa. An gane ko? Yake cewa to me yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa minhum man yastami'una ilaik, amma cikin wani wuri sai cewa minhum man yanzuru ilaika? Kaga nan duk cikin sura guda ne, ya an kai an ka bambanta. Yace to maganar da za a ce yastami'una bi lafzil jam'i wa qala ba'duhu yanzuru bi lafzil mufradi, ya ce kaji wa dhalika li'anna al mustami'ina aktharu min ar-ra'ina ala wajhi al-umum. Li'anna al-mustami'ina, masu saurarenka, aktharu su suka fi yawa min ar-ra'ina ko ala wajhi al-umum ga masu kallonka. Idan mutum yana magana, jama'a suka kewaye shi, da masu jin shi da masu ganin shi, wanda mi sun kafi yawa? Masu jin shi. Tunda akwai wanda suna can cikin gida amma suna jin ka. Ba sani ko mun fahimta ba. To kaji magana ta farko wadda ya kawo. Sannan ad-durrul masun fi ulumil kitab al-maknun saminul halabi ya kawo cewa asalin man a larabci ta mutum nawa ce? Mutum guda ce, amma ma'anarta matsayin mi take? Jam'i. Shi yasa wani lokaci in an ka kawo man ana nufin mutum ɗaya, wani lokaci an ka kawo man ana nufin mutane masu yawa. To in an hankalta ma lafazin man sai a kawo mishi fi'ili na mutum ɗaya, in an hankalta ma ma'anar shi sai a kawo mishi na mi? Na jam'i. Amma sai suka kawo magana Daga cikin maganganun da waɗansu malamai suka kawo, ina ganin kamar Ibnu Atiyya ne cikin Ad-Durrul Masun ya kawo magana shi cewa ya ce in ka fara da lafazi, an gane ko, to bai dace ba, kana iya farawa da lafazi sannan ka koma zuwa ga mi, zuwa ga ma'ana. Yace amma bai dace ka fara da ma'ana ba sannan ka koma zuwa ga mi, zuwa ga lafazi. To kaga wannan magana ta Ibnu Atiyya tana da rauni, dan nan gashi Allah ya fara da lafazi, wa minhum man yastami'una ilayka, sannan ya ce wa minhum man yanzuru ilayk. Ka gani kenan ya halatta ka ko ka kalli ma'ana ka fara da ita in kana so ka kalli lafazi, in ka ga dama ka fara da lafazi sannan ka kalli ma'ana. Ban sani ko mun fahimta ba. Misali Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu. Menene man yaqulu? Kaga man yaqulu, ai bai ce yaquluna ba, kaga mutum guda kenan. Amma da ya ce amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai ce mi wa ma hum bi mu'minina, bai ce wa ma huwa bi mu'minin ba. Kenan wannan ya nuna duk yadda kai yayi. Amma Ibnu Ashur a cikin tafsirinsa at-Tahrir wa Tanwir, shi da ya zo wannan magana da malamai suka kawo, shi bai yarda da ita ba. Sai ya ce wa qad awrada Shaykh Ibnu Arafa su'alan an wajhi at-tafriqa bayna qawlihi man yastami'una wa qawlihi yanzuru. Yace idh ji'a bi damir al-jam'i fi al-awwal wa bi damir al-mufrad fi ath-thani, wa ajaba anhu bi anna al-isma' yakunu min al-jihati kulliha. Domin ji yana zuwa ta gabas da yamma da kudu da arewa, ko ba kanan ba ne? Wa amma an-nazaru fa inna ma yakunu min al-jihati al-muqabila. Kenan amma kallo sai dai ka kalli mutum tami ta hanya ɗaya inda kake fuskantar shi. Yace to wa huwa jawabun ghairu wadih, an gane ko? Yace li anna ta'addud al-jihati as-salihah li ahad al-fi'laini la yu'athiru idha kana al-mustami'una wan-nadhiruna muttahidina, wa li anna al-jam'a wal-ifrad kidan huna sawa'un. Shi a Ibnu Ashur ya ce shi a wajen shi babu tasiri, duka ɗaya ne, don saboda cewa waɗancan sun fi yawa ne ko kaza, yana ganin ai jama'a guda ce. Amma wagga magana ta Ibnu Ashur tana da rauni. Mun gane ko? Akwai tasiri, akwai bambanci. Domin makaho yana iya zo yana jin ka amma bai ganin ka. Sannan kuma daga ciki yanzu idan mutum yana magana, muna ganewa, idan aka ce a yanzu cikin akwai haske, yanzu sai aka yanke wuta, kaga in ya ci gaba da magana za mu ji shi, muna ganin shi? Ba ma ganin shi. Kenan ko dan a nuna ƙarfin ji yana yiwa a kawo shi ma'anar jam'i. Sannan kuma idan mutane suna sauraren ka, duka saurare guda suke yi maka. Yanzu kun ga a nan duk sautin da muke yi ai kuna jin shi, amma yanzu wani ta gabas yake kallona, wani ta kudu, wani ta arewa, wani ta baya, gani guda suke mini? Ba ɗai ba ne. Sheikh Abdul Latif Ahmad Shuwairif a cikin littafinsa At-Tadribatul Lughawiyya shi ma ya kawo wannan. Bari mu ɗauki mas'ala ta ƙarshe a ƙarƙashin wannan, da inda Allah ya ce wa minhum man yastami'una ilayk. Imam Suyuti a cikin tafsirinsa, ko in ce a cikin littafinsa Al-Iklil fi Istinbat at-Tanzil, a cikin wannan sura ya ce da Allah ya ce qauluhu ta'ala wa minhum man yastami'una ilayka istadalla biha ba'dhum, waɗansu sun kafa hujja ala anna lis-sam'i maziyatun, an gane ko, ala anna lis-sam'i maziyatan ala an-nazar, cewa shi ji yana da abin da ya bambanta, ma'ana yana da wani fifiko akan mi, akan gani, li'annahu ta'ala, domin shi Allah subhanahu wa ta'ala qarana bi dhahabihi dhahabal aqli. Allah ya sanya cewa idan ji ya tafi hankali zai mi, zai tafi, zai kau. Walam yaqrin bi dhahabil aini wan nazari illa dhahabal basari. Amma Allah bai hada ba ga tafiyar gani, cewa in gani ya tafi sai ya ce wato in ido suka tafi, an gane ko kallo baka nan ga kallo, to gani ne abba za ka yi ba. Cewa baka gani ba ɗai yake da baka ji ba, domin rashin ji hankali zai tafi, amma rashin gani ganin ne kawai an kace. Wa minhum man yanzuru ilaik afa anta tahdi al-umya walau kanu la yubsiruna. To amma nan ai ganin da Allah yake nufi shine gani irin na shari'a, don haka nan ba su da bambanci. Illa nan abin da ya kamata mu ce, malamai sun tattauna a cikin wannan mas'ala, shin da ji da gani wanne ne ya fi a ɗan adam? Ba ma fatan mu rasa ko guda, amma hakikatan da aka yi bincike waɗansu ka ce ai gani ya fi mi, ya fi shi. Tunda turawa Mutanen China suke cewa masalkinsu da an ka fassara, rubba suratin aghnat an alfi kalima. Zaka ga hoto a kawo maka shi ya wadatar da kai daga kalima 1000, tunda in an ce kalima 1000 magana za a yi. Yanzu da a ce ma zaki, in baka san zaki ba, da a ce maka wata dabba ce mai girma, mai kashe dabbobi, akwai gashi, akwai manya-manyan haƙura, yana gumza, sai aka ɗauko hoto aka gwada maka, duk ba ya wadatar ba? Sun ka ce to ai kenan wannan ya nuna gani yafi. Amma wannan ba gaskiya ba ne, ji shine gaba, saboda galibi za a samu malamai cikin makafi, ba a samu malamai cikin kurami ba. Ana samun malamai cikin kurami masu rubutu, amma sun yi karanci. Abu na biyu, ji shine galibi abin da ake so, ma'ana in ka ji maganar Allah ka yi mi, ka yi aiki da ita. Ana ganin ayoyin Allah, amma ai manzanni ta huskar wa'azi ne suke cewa ku kalli abin da Allah subhanahu wataala halitta don ku yi mi, ya halitta don saboda ku yi imani da Allah. Duk da yake Allah yana kiran a saurara, kuma Allah yana cewa a kalla, afalam yanzuru ila samai fawqahum kaifa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj, ko ba haka nan ba ne? Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila as-sama'i kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat, ko ba haka nan ba ne? Unzuru ila thamarihi idha athmara wa yan'i, unzuru unzuru. To amma as-sam' shine na farko annabawa za su kira, domin har wanda yake makaho za a kira shi a yi mishi wa'azi, ana neman ya karɓa, domin idan ji bai yi amfani ba to gani ba zai yi amfani ba. Mun gane ko? Shi yasa wa'azin ake yi, wa'azin ake yi, mutane ba sa karɓa, sai sun ga azaba Allah ta bayyana gare su, sai su yi za su yi, sai su za su yi imani, sai a ce a'a yanzu kan babu zancen imani. Ina fata an fahimce ni. Allah ya ce falamma ra'au ba'sana qalu amanna billahi wahda wa kafarna bima kunna bihi mushrikin falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'au ba'sana. Dan haka dai dukkan su da ganin da jin dukkan su ana buƙatar su, wato in ka kalli halitta Allah ka ƙara imani, in baka da imanin ba kuma ka musulunta, shine abin nufi. Mun gane wannan ko? To a nan kafin mu je aya ta gaba, duk wannan magana da an kai na afa anta tusmi'u summa walau kanu la yaqiluna, ba hankali ba irin wannan hankali na ɗabi'a. Shi hankali akwai al'aqlu shar'i, akwai al'aqlul gharizi. An gane ko? Akwai ma aql wanda malamai suke kawowa kamar abin da suke ce ma al'aqlul muktasab, hankali wanda kake samu yau da gobe, ka tai can a ci amana ka sai ka gane da duniya take. Dama maciya amana suke koya ma wayo. Bahaushe ce a saye a haɗe ƙarin wayo, suna kiran shi al'aqlul muktasab. Amma dai akwai abin da kira al'aqlul gharizi, aqlu na ɗabi'a, wanda haka Allah halicci mutum in dai ba matsala ya samu ba yana da hankali. To wannan ba shi ake zance a nan ba. Akwai al'aqlu shar'i, hankali na shari'a. To in ka ji Allah na cewa mutane ba su da hankali, ba su da hankali, ba su da hankali, hankali na shari'a ake zance. Yanzu baka zuwa ka ce mutanen Amerika ba su da hankali, don wanda bai da hankali a Amerika su kansu kama shi suka shi dan mahaukata. Kaga kenan suna da hankali, da irin shi ne ai da sai a tai tare. A Faransa suna da hankali algharizi, kafirai suna da hankali algharizi, amma wani hankali abba su da? Al-aqlu shar'i. Shi yasa al-Sheikh al-Allama Muhammad al-Amin al-Shanqiti rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami' al-muslimin da yayi muhadara a masallacin Madina ta manzo sallallahu alaihi wasallam, al-islamu dinun shamil ko al-islamu dinun kamil, sai ya ce yana daga cikin matsaloli, wato duniyar musulmi ce duniya gaba ɗaya yayi talhisin ta game da ka'idodin alqur'ani cikin ka'ida 10 gaba ɗaya. To ciki sai ya ce yana daga cikin abin da yake damun mutane, yake damun duniya, kuma yake damun musulmi su karan kansu, shine saɓani da yawa tsakanin musulmi. Ko ba haka nan ba ne? Ko babu saɓani tsakanin musulmi? Cikin gida guda akwai matsala, a unguwa akwai matsala, a gari akwai matsala, a jiha akwai matsala, tsakanin family akwai matsala, tsakanin kabilu akwai matsala. Yace to abin da yasa hankalin musulmi ya ki zuwa wuri ɗaya, an ka ki samun dacewa, ya ce hankali ne na shari'a yayi karamci. Don Yahudawa Allah ce tahsabuhum jami'an wa qulubuhum zalika bi annahum qaumun la yaqilun. Ba su da hankali ne na shari'a, shi yasa sun kararraba. Kenan in ana son a samu hankalin mutane ya dawo, a samu hankali na shari'a, a koma ma alqur'ani da sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam akan fahimtar ta magabata ta farko, a cire kabilanci, a cire bangaranci, a cire son rai, yanzu sai a samu haɗin kai. Amma wannan na son abi ra'ayinsa, babu hujja babu dalili, wannan na son abi ra'ayinsa, ai kowa shi da ra'ayi a duniya. Don haka in ka ji an ce ulul albabi, ma'abuta hankula a wajen Allah daban, a wajen mutane daban. Bari ka ji ta.
In ka ji mutane sun ce wane yana da hankali 'yan duniya, ma'ana ka kware wajen cin amana da ƙarya. In ka ji Allah ya ce mutum yana da hankali, ma'ana bai yadda ba ya yi cin amana, ya yi ƙarya, ya yi zalunci, saboda ya san zai haɗu da Allah. Ka ji bambancin kenan. Ka ji Allah subhanahu wa ta'ala ce afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma, sai ce mi innama yatadhakkaru ulul albab. Su waye masu hankali a wajen Allah? Ka wani Allah ya tambaye, kamar ya tambayi Allah, to bari ka ji su: allazina yufuna bi ahdillahi wala yanquduna al-mithaq والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. In an tambaye ka mai hankali a wajen Allah, ka ji shi. To waɗanga sifofin da Allah ya faɗa, in ka juya su, to su ne mutane suke ci bawa da yana da hankali. Kaga da Allah ce alladhina yufuna bi ahdillahi, waɗanda suke cika alƙawali. Mu ko yanzu wanda ya iya saba alƙawali shine mai wayayye, mai hankali. Wala alladhina yufuna bi ahdillahi wala yanquduna al-mithaq, ba sa warware alƙawali. Mu kuma warware alƙawali shine alama, musamman yanzu ma da turawa suka kware mu, suka nuna muna cewa in an ce a zo ƙarfe 9, mai wayo shine wanda zai zo ƙarfe 10:30 ko 11. Rendezvous africain, African time, ko ba ka nan ba ne? Wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal, shi ne suke sadar da abin da Allah ce a sadar da shi, ko ka ce zumunta, ko ka ce duk abin da Allah ce a sadar da shi. Mu ko mutumin da babu ruwa ne da mutane shine wayayye a wajen mutane. Ni ina ruwana da mutum, kai can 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 da mutane. Wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal wa yakhshawna rabbahum, masu tsoron Allah. A baka, a kawo maka haram, ka ce a'a, inni akhafu Allah, shine waye. Mu ko mutumin da in an kawo shi ce ni kowa kawo amsa ne ka gani. Wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab, suna tsoron mummunan hisabi. Mai tsoron mummunan hisabi bai taka dokokin Allah. Mu ko sai a ce wayayye mai hankali shine wanda ya iya dubara ya ci amanan mutane, ya zalunce su. Wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, waɗanda suka yi haƙuri don Allah. Mu ko sai ka ji mutum ya ce ni shegen kaina nake, ni ko ba a taba ni ba hoshewa nake, bali an taba ni. Wai shine waye? Ina hankali, ina wayo? Wa aqamus salata, masu tsaye da sallah. Mu ko da sai ka ji wani ya ce kai wani cikin sanyin ga kaka samun jam'in sallah asuba. Kaji wai cikin sanyi ake samun jam'in asuba, shine mai wayo a wajen mutane. Wa anfaqu mimma razaqnahum, waɗanda suke ciyar da abin da Allah ya ba su. Wani sai ya ce mai kai mutane kake taimaka ma, ai tabbatun su. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, waɗanda in an kai musu mummuna sai su tunkuɗe da mai kyau. Shi ko wani kaji sai ya ce a'a, ni kai in kai yi min kan kare kan kara sai na maka yi, sai na ma na ici. To kaji mai hankali a wajen Allah da mai hankali a wajen mutane, ka zaɓi ina ne kake so. Allah ya muna mai kyau. Don haka kullun in ka ji Qur'ani ya ce ba a ji, ba a ji, to ka bambanta wani ji ake yi, ba su da hankali, wani hankali ne yake zance, ba sa gani, mene ne yake zance, yana zancen wani abu ne. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Malam, mu ƙara wata aya ita ma. Wa minhum.
ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون.
Ɗazun nan a ayar da muka karanta, Ibnu Ashur ya ce ana rarraba kafirai ne mataki daban-daban, matakin i'tiqadin su, aqidar su, da matakin sauraren manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da waɗanda kuma ba sa zuwa su saurare shi sai dai su kalle shi daga nesa. Kaji alaƙar wannan aya, tafsili ne na taqsimat na ahwalul kuffar. Wa minhum, daga cikin su, man yanzuru ilaika, akwai wanda yake kallon ka. An gane ko? In ka diba cikin Jalalaini shi da ya ce wa minhum, daga cikin su, man yanzuru ilaika, akwai wanda yake kallo zuwa gare ka. Afa anta tahdil umya, shin kai annabi sallallahu alaihi wasallam kana iya shiryar da makafi, walau kanu la yubsirun, ko da sun kasance ba sa gani? Yace shabbahahum bihim kenan, ma'ana shabbahahum ya kamantar da kafirai, bihim da makafi, Fi adami lihtida, cewa ba sa iya shiryewa. Yace mi bal a'zamu, ya ce ma makamta kafirai ta fita ido. Domin mi? Domin mutum dan baya gani da idonsa amma ya karɓi gaskiya, ai kaga wannan abu ne mai kyau. Amma mutum na gani kuru-kuru amma kuma ya ki karɓar gaskiya, kaga tasu tashi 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 ita ke da muni. Shi yasa ya kawo aya inda Allah ce fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Allah duk ya halitta maka waɗannan gaɓoɓin ne don ka gane ni'imomin Allah, ka yi imani da Allah, ka kalli abin da Allah ya halitta, ka yi imani. Ake ba da ƙissa Ibn Abbas kamar yadda suke ruwaitowa cewa ƙarshen rayuwarsa sai ya samu matsala ta ido, baya gani ko kuma baya gani da kyau. To sai aka ce yayi waɗansu baituttuka yake cewa in ya'khudhillahu min aynayya nurahuma fa fi lisani wa qalbi minhuma nurun, qalbi dhakiyyun wa aqli ghayra dhi dakhlin wa fi lisani sarimun kasayfi ma'thur. Yace in ya'khudhillahu min aynayya nurahuma, in Allah ya karɓa daga idona guda biyu hasken su, an gane ko hasken su, domin idanu suna aiki ne da haske, ma'ana yana nufin in Allah ya janye ganin su ba sa gani da ke koko ba sa gani, fa fi lisani wa qalbi minhuma nurun. Yace a cikin lisani halshe na, fa fi lisani wa qalbi da kuma zuciyata, minhuma daga gare su, madadin su Allah ya bani nurun haske. Yace qalbi zakiyun, zuciyata mai kaifin basira ce, wa aqli ghayra dhi dakhlin, sannan hankali na bai shige cikin juna ba, ina da tataccen hankali. Wa fi lisani sarimun, a cikin halshe na akwai takobi, kasaifi kamar takobi na ma'thuru, wanda da na datsa abu dace shi ne nake yi. Ma'ana ina da ilimin da nake wa'azi in faɗi gaskiya, to don haka dan na rasa ido wannan ba matsala bace gare ni. Mun ji wannan da kyau. To amma ai hattara, a wannan zamanin turawa suna nan suna bin hanyoyin da sai mun samu matsala a idon. Kun ga salulan nan da mutane suke yawan kallo awoyi, wallahi nan da 'yan shekaru kaɗan ai hattara. Na farko ku nemi abin da ke rage kaifin wannan abin. Ƙasashen su sai kuga suna yi kansu madubi madubi glass kenan, verre wanda baka mai anti-reflex, anti-reflex ake mai komi anti-reflex ko kaga su suna ba kansu kariya. Mu kuma muna nan muna ta ɗauka awa 3 awa 4 kana kallo, idon ka su samu matsala kuma su za su sai ma magani, su sai san ma cuta, su sai san ma magani. Eh, yo aikin baturi kenan. Shi zai kirkiro virus kuma shi zai san maka shi. Su kirkiro corona virus kuma su za su sai da maganinta. Ɗabi'a su ta. Mun gane wannan. Ana ba da kissar wani ina ganin Abul Ala al-Ma'arri na a'a ko Bashar bin Burd ko Abul Ala al-Ma'arri. Waɗannan shu'ara'u ne amma makafi ne. To sai wani mutum ya zo a wani gari yana neman wani gida amma bai san gidan ba. Baƙo ne. To shi kuma ana ba da labarin Bashar bin Burd ne in ban manta ba, ko kuma ina ganin Bashar bin Burd ne. Ɗan garin ne, kun san cikin makafi akwai masu basira. Sai ku iske suna yawo da kansu. Kawai mutumin ne ya zo ya ce ni baƙo ne ina neman wuri kaza ban sani ba. Sai Bashar bin Burd ya kama hannunsa ya ja shi sai da kashi bakin ƙofar gidan ya ce to nan ne. Sai ya juya yana waƙe don sha'iri ne, ya ce a'man yaqudu basiran la abalakum qad dalla man kanat al-umyanu tahdihi. Yace a'man yaqudu basiran, yanzu makaho shi zai ja mai ido. Yace la abalakum, gaisuwa ce irin ta jahiliya suka ce la abalaka, ma'ana ko kuka ce abin mamaki ne, qad dalla man kanat al-umyanu tahdihi. Yace tabbata ya bata wanda makafi shi da suke jagoranta shi. An gane ko? To dan haka dai wa minhum man yanzuru ilaika, daga cikin su akwai wanda yake kallon ka, afa anta tahdil umya, shin kai kana iya shiryar da makafi walau kanu la yubsiruna, ko da ba sa gani? Kaga na Allah ya musu ma'ana nan tambaya ce ake yi amma nafiyu ne inji Imam al-Qurtubi. Tun daga waccan aya afa anta tusmi'u summa, nan tambaya ce amma ma'anahu nafiyu, ma anta tusmi'u summa. Wannan yake nuna cewa ashe shari'a ta wace? Ta Allah subhanahu wata'ala ne. Allah yake son aji sai ka ji mutum ya ji, Allah yake yardan mutum ya amfana sai ya karɓa, Allah yake yardan mutum ya ga ayoyin shi sannan ya yarda da su kuma ya karɓe su. Domin kafirai sun fi mu yanzu a gaban mu suke a ilimin technology da kere-kere, sararin samaniya. Yanzu America da Rasha su ne suke da babban wato tasha ta sararin samaniya, NASA ta ƙasar America, ko ba haka nan ba ne? Rasha ita ma tana da tata. Ƙasashen Turai su suke da wannan.
Amma dibi irin yadda Allah ya ba su ilimin technology, kera jirgin sama, su kalli halittun Allah, sun kalli tsuntsu da yadda yake fira, sun yi jirgin sama. Ko ba shi ne avion ba? Ma'ana avion ba abin nan a turanci. Eh? Wasu aza suka yi wai avion kalima ce an ka ɗauko an ka sa, ƙarya ne, kalimomi ne an ka haɗa. Avion king kalima ta A tana nuhin appareil, V kuma tana nuhin volant, E kuma tana nuhin imitant, shi kuma O tana nuhin oiseau, N tana nuhin naturel. Ka gani? Wai an yi na'ura shine appareil, imitant, an gane ko amina abin appareil, volant mai hira, daga le verbe voler ne, akwai wancan voler na swata, akwai voler na hira. To imitant daga verbe imiter ne, mai kwaikwayon, oiseau wato tsuntsu, naturel wanda yake wanda Allah halicce shi da ɗabi'a shi yake fira, shi na sun ka kalla sun kai irin na Allah. Bai ishe su su yi imani ba, amma babu rabo. Shi yasa Allah ce wa ka ayyin min ayatin fis samawati wal ard yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Malam mu je aya ta gaba, lokaci ya fara tahiya. Inna Allah
إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون.
Na'am, Ibn Ashur ya ce tazyilun, in an ce azzailu shine bundi ko wutsiya, amma na ana nufin cikon magana. An gane ko? To da abin da an ka ce wutsiya ne ai a baya yake zuwa, ba yana nufin ayoyin Qur'ani wutsiya ba ne. Tazyilun ma'ana cikon bayani ne, wacce wa shamila umuman nasi, wannan magana ta shafi dukkan mutane, almushrikina, dukkan kafirai, alladhina yastami'una, waɗanda suke ji, wala yahtaduna, ba sa shiryuwa, wa yanzuruna, suna kallo, wala ya'tabiruna, kuma ba sa lura, ba sa hankalta, ba sa ɗaukar izina da wa'azi. Wal maqsudu min hadha at-tadhyil, me yasa aka kawo wannan tadhyili, ma'ana cikon magana, lit-ta'ridi, an gane ko, at-ta'ridu bil wa'idi, ma'ana an ce at-ta'rid jirwaye da kamar wanka, ma'ana a faɗi magana ba kai tsaye ba, bil wa'idi, da narkon da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu, bi an sayanaluhum ma nala jami'al ladina zalamu anfusahum bi takdhibir rusul. Ma'ana da Allah ce inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'an, ma'ana nan ta'ridi ne, kamar Allah yana nuna cewa za a kama su, amma in an kama su ba dan an zalunce su ba ne, su ne suka yi abin da za a kama su. Domin shi ce inna Allah, bai ce sanu azihum ba, sai ce inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'an, ma'ana ku jira, ba kun ki kuna saurare ba, kun ki karɓa, kuna kallon ayoyin Allah, kun ki imani, to shikenan ku jira radda Allah zai kama ku, za ku zan abin tausayi. Wanda zai tambaya sai Allah ce inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a. Ina fata an fahimce ni. Mai imani in ya kalli ayoyin Allah sai ya yarda, in ya ji sai ya mi, sai ya karɓa. Wannan shine ma'ana nan maudu'i ne, al-mawdu' al-qur'ani, ahwalul mu'minin inda sima'il qur'an wa inda nazari ila ayatillah. An gane ko? Shi ko ahwalul kuffar inda sima'il qur'an ko inda sima'i ayatillah wa inda nazari ila al-makhluqat. Ayoyi ne daban-daban daban. Masu imani ya halin suke in sun ji alqur'ani? Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Su ko kafirai in sun kaji magana Allah yaya suke? Wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallau ala adbarihim nufura, nahnu a'lamu bima yastami'una bihi idh yastami'una ilayka wa idh hum najwa idh yaqulu adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Allati wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina la yarjuna liqa'ana ati bi qur'anin ghairi hadha aw badilhu. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات Ta'rifu fi wujuhi alladhina kafaru almunkar yakaduna yasṭuna bil ladhina yatluna alaihim ayatina qul afa unabbi'ukum bi sharrin min dhalikum an-nar wa'adaha Allahu alladhina kafaru wa bi'sal masir. Ka ji halin kafirai da halin mumini wajen sauran Qur'ani, sai ka ɗauki kallo kuma shi mumini in ya kalli ayoyin Allah sai su ƙara mai imani. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar wal fulki, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Amma su waɗancan in sun kalli ayoyin Allah, Allah ya ce wa in yarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna 'alayha wa hum anha mu'ridun. Al-mawdu' almi al-Qur'ani. Allahumma amin. To kaji abin da Ibnu Ashur ya kawo, yanzu sai mu koma wajen mai Jalalaini. Da an ka ce inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'an, Allah subhanahu wata'ala baya zaluntan mutane wani abu, dan kakka sa tsammanin in an yi wani abu kamar an zalunce su ne. An gane ko? Walakin nan nasa anfusahum yazlimun, sai dai mutane kansu ne suke zalunta. Domin mi? Domin matsalar ba ta dawowa. Duk abin da kai in kana sa tsammanin kamar kai ma Allah shi kiyanci, aikin banza kai. Shi Allah ba ya cutar da shi. In Allah ya ce ka yi abu, maslaha ka ce, in ka yi kai za ka samu aljanna. Kuma ma banda ma samun aljanna, tun da nan duniya Allah zai baka sakamako, zai baka albarka. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. In Allah ya ce kada ayi, ka ki bari, to tun da nan duniya zaka gane kurin ka kafin aje lahira. Yo, an ce a bar zina, sai mutane sun ka ce ba su bari, sai ka ta ka ɗauki sida. In ka ɗauki sida, Allah sida tana kama Allah ne? A'a, kaga kai za ka mutuwa tun da nan kai mutuwa tsaye. Shikenan, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Da haka Allah baya zalunta kowa. Kada ka ɗauki zalunci ka kai ma mutane, kamar yadda kafirai suke cewa me yasa Allah bai yi kaza ba, me yasa Allah bai kaza ba? Allah yayi ka sanin komi. Me yasa Allah bai ba kowa kuɗi ba? Allah ya ce walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard. Shi yasa in an kawo umurni na shari'a dubu, sai ka ɗauki alhikam allati tahta hadhihi al-awamir. In an kawo hani dubu, alhikam allati tahta hadhihi an-nawahi. Ka ji ƙofa ta ilimi ta buɗu gare ka. To shi yasa Allah ya kore maka zalunci kuma a cikin ayoyi daban-daban. Allah subhanahu wataala ce wala yuzlimu rabbuka ahada, Allah ba zai zalunci kowa ba. Nakiratun fi siyaqin nafi, kaga ce wala yuzlimu rabbuka ahadan, ahadan nakira ce fi siyaqin nafi tufidul umum. Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'an, nakiratun fi siyaqin nafi tufidul umum. Haka malaman usulul fiqh sun kace. Nan ya kamata mu jaburki dan wannan aya akwai sauran bayanai kanta. Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskur kuma Allah subhanahu wata'ala ya gafarta muna. Sai sati mai zuwa in Allah ya kaddara akwai rayuwa. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة.